A cikin harkokin a Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soja ta yi garan bawul ga manhajar littattafan karatu a makarantun boko saboda dacewa da sauyi da ake ciki a ƙasar. Da gwamnatin mulkin soja a Nijar ɗin ta yi garan bawul ga manhajar littattafan da ake koyar da su a makarantun boko. Shirin ya kuma tanadi dakatar da aiki da wasu daga cikin littattafan koyarwa ne da ba su dace da al'adu da ɗabi'u game da tarbiyyar al'ummar Nijar ɗin ba, domin maye su da wasu sabbi da za su dace da sabuwar tafiyar samar da cikakken 'yanci a ƙasar kamar yadda hukumomi ke nunawa. Wakilin ya mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batun.
A ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke yi ne dai na neman sauya tunanin 'yan ƙasa da gina sabon ɗan Nijar wanda zai tashi da sanin tarihin ƙasa da kuma kishinta. Gwamnatin ta ɗauki matakin yin garan bawul ga manhajar littattafai 128 da ake koyar da karatu da su a makarantun bokon ƙasar, waɗanda wasu daga cikinsu Nijar ɗin tayo gadon su ne ma tun daga tsarin koyarwa irin na zamanin mulkin mallaka. Akan haka ne gwamnatin ta kafa wani kwamiti na ƙwararru 32 waɗanda ta ɗora ma nauyin tantance littattafan da suka dace a ci gaba da aiki da su da kuma waɗanda ya kamata a yi watsi da su domin samar da sabbi da za su mai gurbin su waɗanda za su yi daidai da tafiyar Nijar ta wannan zamani. Matakin da Dr. Lawal Sallau a Fa'i na ƙungiyar kowa da ke fafutukar kare martabar ilimi a Nijar ya ce abin a yaba ne.
In ka ɗauka abin da yau ake so, yara su tasa da kishin ƙasa wanda za su iya kawo wata gudunmawa ga ƙasarsu saboda ta ci gaba. Kawai yanzu sai ka ga misali littahi a ce ɗan Nijar ala tilas sai ya san tarihi na horon shi, amma ga ƙasar shi bai san tarihinta ba. Kaga wannan babban kuskure ne.
Tuni dai kwamitin tantance littattafan ya gabatar da rahotonsa ga gwamnati, inda a cikin littattafai 128 da ake aiki da su a makarantun firamare da sakandare na ƙasar ta Nijar, kwamitin ya yi watsi da littafi 64, ya amince da waɗansu 13, kana ya ware waɗansu 51 waɗanda ya ce suna buƙatar gyara fuska kafin a sake maido da su a cikin tsarin koyarwa a ƙasar. Sai dai Malam Muhammad Ismail, wani malamin makaranta kuma ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar yin taka tsantsan wajen samar da sabbin littattafan.
Abin da muke kira ga gwamnatin Nijar, ka a sa son rai ko guda cikin zaɓen malaman da za su zamna su rubuta wannan littafai. Saboda yau in aka sa lalakun mutane kuma kaga an koma gidan jiya noman Goje. A nemi mutane wanda ya kamata, waɗanda suka san tarihin Nijar na ƙwarai, tarihin Nijar wanda Nasara ya ɓoye. A nemi mutane waɗanda suka san karantarsuwa ta Nijar, suka san al'adunmu da daraja addininmu da darajar zamantakewa mu, saboda waɗannan littafai su ne za su yin yadda za a yi a gobe a samu ɗan Nijar, iyan Nijar na ƙwarai.
Ita ko babbar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta Sinan, ta bakin babban magatakaranta Malam Lawali Isufu, shawara ta bara ga gwamnatin a game da wannan aiki, tana mai cewa.
Ya kamata wannan littattafai an ka yi su ka a yi kamar da ake yi da a ƙirƙiro library ko a so su wani wuri a zuwa cikin lakunoni a ce malaman makaranta to ko ku ba da ilimi ba su kansu. Kenan ya kamata wanda suka ƙirƙiro wannan littattafai su zo su gwada malaman makaranta yadda ya kamata su tafi da waɗannan littattafai.
Sai dai 'yan Nijar da dama na ganin da wuya Nijar ɗin ta iya soma aiki da sabuwar manhajar littattafan koyar da karatun a makarantun bokon a shekarar bana. Ta la'akari da yadda yanzu aka yi rage ƙasa da mako ɗaya a koma makarantun shekarar bana, a yanda tuni ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta fara turawa da kayan karatun na bana a kusan ilahirin yankunan ƙasar ta Nijar.